Sojojin ƙasar Nijar sun nufi babbar bodar da take tsakanin Nijar da Najeriya ta ɓangaren Sokoto domin kare babbar bodar don gudun cewa kar ƙasar Najeriya ta fara hararsu ta ɓangaren. Inda a gefe guda kuma mutane suke ta cece-kuce ɗin cewa kar Allah ya sa wannan yaƙi ya faru, don saboda cewa in wannan yaƙi ya faru zai taɓa ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kamar haka. Domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yanzu dai a halin da ake ciki, sojojin ƙasar Nijar sun tafi babbar bodar da take tsakaninta da Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar domin kai wa bodar tallafi. Don ana tunanin sojojin ƙasar Najeriya ta nan za su fara kai wa ƙasar Nijar babban farmaki a halin yanzu domin ƙwato mulki a hannun sojojin ƙasar. To a gefe guda kuma wani labari yana bayyana cewa an saki shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum daga hannun sojoji, amma kuma Muhammadu Bazoum ya bayyana cewa ba zai iya zama a wannan ƙasar tasu ba ta Nijar, gwanda ya fita ya bar musu ƙasar ma gaba ɗaya. Amma dai har yanzu hukumar ECOWAS ba ta janye ƙudurinta na ƙwato mulki a hannun sojojin ƙasar na Nijar ba. Su kuma a yanzu sun bayyana cewa tunda 'yan ƙasar suka yadda suna son wannan juyin mulkin, ba za su taɓa ba da wannan mulki a hannun gwamnati ba. Don yanzu shugaban sojojin ƙasar na Nijar shine zai ci gaba da jan ragamar shugabancin ƙasar. To amma tuntuni hukumar ECOWAS ta cire su a cikin sahun 'yan Afirkan da hukumar ECOWAS ake yin lissafi da su. Kuma tuni gwamnatin Najeriya ta datse alaƙoƙinta da ƙasar ta Nijar. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku labarai a duk inda suke.